وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 20 ga watan Jumada Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 11 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 miladiyya. Yau muke karatun littafin hadithi, littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhani al-Bukhari wa Muslim. A in yan uwa na biye, har yanzu dai muna cikin littafin da yake magana game da falalan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne suka koyo wannan addini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya kawo zuwa gare mu, wanda duk wanda ya kauce makarantarwarsu to ya kaucewa karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi bauta ba yanda suka yi ba, to sai dai ya samar ma ibadarsa wurin zama. Amma dole Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya riko da sunnoninsa da kuma sunnonin halifofinsa shiryayyu. Wannan ya haɗu da dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukin sarki ya kare yadda a gare su. Mun fara magana game da abin da ya shafi Ummu Salma, Ummul Mu'minin, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka yi labarin ta cewa kafin ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam ta auri Abu Salma. Abu Salma shine mijinta na farko. A lokacin da ya rasu, tana tunani saboda irin kula da ita da yake yi, da ba ta haƙƙinta da yake yi, da kula da 'ya'yanta da yake yi, sai take tunani wane ne ya fi alkhairi fiye da wannan Abu Salma ɗin. Muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya mata ta'aziyya, sai ya hana ta faɗin wannan maganganu ɗin. Ya ce ai in mutum musiba ta same shi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ce mutum ba zai faɗi wa'innan kalmomin guda biyu ba face Allah maɗaukin sarki ya canza masa da mafi alkhairi. Kuma da ƙarshe muka ce Allah Maɗaukakin sarki ya canza mata da wanda ya fi Abu Salma alkhairi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga da ta bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta yi riko da abin da ya bata, sai Allah ya mata buɗi da falala, ta zama daga cikin uwayen muminai wanda 'yar aljanna ce kai tsaye. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana ɗakinta, mala'ika Jibril ya zo ya kawo wahayi, wanda muka ce mala'iku Allah ya ba su dama suna rikida su zama dukkan siffan da Allah maɗaukin sarki yake so. To ya rikida ya shigan sahabi wanda ake kira Dihiyatul Kalabi, ya zo ya kawo wahayi. To kaga wannan yana daga cikin falalan Ummu Salma. Kuma muka kawo maganan umratu alqada, umaran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je zai yi, aka hana shi shiga garin Makka, wanda ita ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallama mafita. To Ummu Salma tana da darajoji masu yawa. Sannan muka fara magana game da abin da ya shafi babu min fada'ili Zainab Ummul Mu'minin. Zainab, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fara kawo kissa, ita ma kafin ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ta auri Zaid, wanda za mu ji kissan. Na fara ba da kissan a wancan satin, za mu karasa insha Allah. Wanda hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana suna zaune, sai suka tambayi manzon Allah, ya manzon Allah, yanzu idan ka tafi daga cikin mu mata waye zai fara binka? Muka ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce atwalu kunna yadan, wacce tafi ku dogon hannu ita za ta fara mutuwa bayan na tafi. Suka yi ta gwadawa, suka yi ta gwadawa, suka ɗauko kara ƙasaba, suna ta auna, suna ta measuring hannunsu su ga waye ya fi tsawo. A tsawon hannu sai aka ga Sauda ita ce tafi tsawon hannu. To amma ba abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba, waye ya fi kyauta a cikin su, waye ya fi sadaka? Sai aka ga Zainab din radiyallahu anha Ita ta fi su sadaka a cikin matan Annabi sallallahu alaihi, kuma ita ta fara rasuwa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ita Zainab kafin ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam ta auri Zaid. Zaid kuma manzon Allah ya riƙe shi, bawa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya yanta shi kafin Allah Maɗaukakin sarki ya haramta amfani da sunan mutum ya amfani da sunan wani wanda ba mahaifinsa ba. Muka ce an haramta ko tunda aka saukar da Suratul Ahzab, kowa a kira shi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ud'uhum li'abaihim, kowa a kira shi da sunan baban shi. Shi yasa ko kai musulmi ne babanka ba musulmi ba, haka za a kira ka a musulunci. In kai ne ba musulmi ba babanka musulmi, a musulunci haka za a kira ka, kowa a kira shi da sunan mahaifinsa. To shi da kafin aya ta haramta haka ana kiran shi Zaidu bin Muhammad, haka ake kiran shi, saboda manzon Allah yana daga cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake son su, yake ƙaunar su. To lokacin farkon zuwan musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya so ya haɗa kan mutane ga baki ɗaya. Lamma ja al-islamu kana min maqasidihi an yazila al-fawariq bainan nas. Daga cikin babbar manufa, maqasid, manufa ta addinin musulunci shine a cire bambanci tsakanin mutane. A cire bambanci tsakanin mutane. Ai yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi lokacin da ya je Madina, ya haɗa yan uwantaka na musulunci, wanda da kafin zuwan musulunci ana yaƙi, ana gaba, ana kashe-kashe, wanda yake da ƙarfi ya ƙwace ma wanda mara ƙarfi abin shi, ya zalunce shi, ya yi kaza. To lokacin da musulunci ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya daidaita tsakanin mutane, kada wanda yake da mulki ya dinga gani ya fi ƙololuwan daraja akan wanda bai da mulki. Duk ka gama mulkin ka sai ka ga wani wanda bai da mulkin shi kuma ya fi ka daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya daidaita tsakanin mutane, ya zanto kowa ɗaya ne, kowa ɗaya ne. Za mu ji lokacin da in muka zo kissa na Abu Zarr al-Ghifari, za mu ji yadda ya zo kwana 3 yana neman waye Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kullum yana sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana zama a masallacin Annabi, yana neman waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzon Allah baya bambance kanshi tsakaninsa da sahabbansa. Ba za ka taɓa gane cewa shi ba ne sai in ka zauna a gabansa. Abu Zarri ya kwana kusan 3 ya zo musulunta daga garinsu, yana neman waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kullum Sayyidina Aliyu yana tafiya da shi ya tafi gidansa. Za mu ji kissan a nan gaba. To Annabi sallallahu alaihi da ya zo, sai ya zo ya cire duk wani bambanci da yake tsakanin mutane. Fala fadla li ahadin ala ahadin illa bittaqwa. Ya so ya nuna ma mutane cewa babu fa wani wanda ya fi kowa falala sai tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Inna akramakum indallahi atqakum. Da haka da yanda suke gani bawa in an yanta shi har yanzu yana nan a wulaƙantacce, kaskantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya cire musu wannan abu. Wa arada annabi an yahqiqa haza amaliyan, sai manzo Allah ya so ya tabbatar da haka a bintu Jahash wa hiya qaribatuhu. Dan haka manzo Allah ya so ya aurar da Zainab, ita Zainab radiyallahu anha, ya so ya aurar da Zainab tunda yana da iko a kanta, kamar ya ce a wurin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama din ta dangantaka, amma kuma bai hana auratayya tsakaninsu ba. Ya so ya aurar da ita li maulahu Zaidu bin Harisa, ga bawansa wanda ya yanta shi ana kiran shi Zaidu bin Harisa. Ita kuma tana gani gashi suna da mulki. Da manzon Allah ya zo ma tana ce manzon Allah ne ya zo neman aurenta. Manzon Allah ya ce a ba shi ba ne, yana neman ma Zaidu ne, bawan shi da ya yanta. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga bijiro ma Zainab da maganan Zaid yana neman aurenta. Walakin na Zainab darat, sai dai ita Zainab ta ɗan karkace, ta ce a'a ba za ta aure shi ba. Wata sa'ulatin mutadariba kaifa satuqbalu hadha zawaj ghayra mutakafi'a. Tana ta tunani ya za a yi ai wannan auratayyar, ai Zaidu kwata-kwata bai dace da ita ba, bai dace da irin class ɗinta ba, ba ajinta ba ne, ta fi shi daraja, ta fi shi komai, ya za a yi aure ta? Wa hiya sayyidatu sharifa, gata babba ce ita, yar babban gida.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tambayi manzon Allah, ta ce, ya manzon Allah, la ardahu li nafsi wa ana ayyimu Quraish. Ya manzon Allah, in dai ni ka ba zaɓi, to ba zan yadda in aure shi ba. To da ƙarshe dai ta ƙara tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, shawara kake bani ko umarni ne? To sai aya ta sauka. Allah maɗaukin sarki ya saukar da aya cikin Suratul Ahzab, ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin iza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah maɗaukin sarki ya ce bai kasancewa ga mumini namiji da kuma mumina mace idan Allah da manzansa suka yanke hukunci ya ce yana da wani zaɓi. Aya na sauka shi kenan Zainab ta shiru, saboda su suna tsananin miƙa biyayya ga Allah maɗaukakin sarki da manzansa. Daga lokacin da manzon Allah ya faɗi magana an gama, ba sa tambaya ko sunna ne ko farilla ne ko kaza ne, kamar yadda muke yi. An zo hadisi ya ce wai wajibi ne wannan abin ko sunna ne? An ce mai manzon Allah ya ce fa wai, amma yana jira ya ji sunna ne, in sunna ne ba zai yi ba. To akwai abubuwan da kake ji ana cewa sunna amma wajibi ne. Akwai abubuwa da yawa da ba su zo a cikin Alkur'ani ba wanda manzon Allah ya sunnanta su kuma wajibi. Akwai sunna na aiki, akwai kuma sunna na wajibci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da abu wajibi ya ɗora mana kuma ya zama wajibi. To Allah madaukin sarki ya ce in dai Allah da manzansa suka yanke hukunci, in dai kai mumini ne namiji cikakke ko mumina mace, kin tabbatar da cewa ke mai cikakkiyar imani ne, babu zaɓi, ba zaɓi. Allah ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda yake saba wa Allah da manzansa hakika ya bace bacewa wanda yake mabayyani a fili. Shikenan wa huna lam yasa Zainab an tukhalifa amra Allah. Daga nan shikenan Zainab ta miƙa wuya, duk da ba ta son Zaidu, ta miƙa wuya saboda ba ta saba ma umarnin Allah ko umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Famtasalat, sai ta yadda aka yi auren, Zaidu ya aure ta. To kaga dukkan wannan jarabawa ne Allah madaukakin sarki yake mata, sai mu shi yasa muke kawo wannan. Da ta haƙura ta bi umarnin Allah da manzansa, me ya faru? Da ƙarshe sai Allah ya bata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk lokacin da Allah ya yi umarni akan abu, yi ƙoƙari ka bi, duk wahalansa ka yi ƙoƙari ka bi, sai Allah ya baka mafita a nan gaba. Allah ya ga zuciyarka. Duk abin da Allah ya ce a yi, a yi gwargwadon iyawanka. Duk abin da Allah ya ce ka bari, ka bari gwargwadon iyawanka. Wallahi sai Allah maɗaukin sarki ya baka mafita a nan gaba. Wannan cewa ka yi ɗin da ka bari jarabawa ne, shine imtisal ai, shine jarabawar dama ai, shine abin da Allah maɗaukin sarki ya kawo mu duniya dan shi, dan ya jarabta mu ya ga waye zai kyautata aiki. Shikenan ta miƙa wuya, aka yi aure. Auren kuma ya zo wa ba da al-khilaf bi tafahum bayna az-zawjayn, aka fara samun saɓani. Wa ta'azzarat al-hayat, rayuwar taki, wa ta'assarat, aka samu cikas a wurin rayuwar. Wa kana Zaidu ya'ti an-nabi sallallahu alaihi yashku min Zainab. Zaidu yana zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kawo kukan shi, ya manzo Allah, Zainab fa kaza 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 kaza. Fa yaqulu lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah akanta. Walakin al-hayat lam yaktub laha as-safa wal wafa. Amma Allah madaukakin sarki bai kaddara cewa za su zauna a tare da Zaidu din ba. Wa nazalatil ayat, sai Allah madaukakin sarki da kanshi ya ba da umarni a yi auren, kuma da kanshi Allah madaukakin sarki ya warware auren, kuma Allah da kanshi ya ɗaura mata aure da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? A karan farko ta yi imani, aya ta sauka ba ta da ja da Allah maɗaukakin sarki, ba ta da ja da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta miƙa wuya. Shi yasa Allah ya ce udkhulu fi silmi kaffa. In za ka yi musulunci ka shiga 100% ne, kada kafan ka ɗaya na waje ɗaya na ciki. Ya zama na abin da ya maka daɗi ya dace da zuciyarka sai ka yi, abin da kuma ya saba ma aikinka ko zuciyarka sai ka bashi. To wannan ba musulunci kake yi ba, ba musulunci kake yi ba. Shi yasa Allah ya ce afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Kuna imani da sashi na littafi kuma ku bar sashi, wani irin musulunci kenan? To kaga da ta miƙa wuya ta haƙura aka yi auren.
Auren bai yi daɗi ba. Allah Maɗaukakin sarki da kanshi da ya ce ai auren, Allah Maɗaukakin sarki da kanshi kuma ya warware auren. Wa kana Jibrilu qad akhbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi anna Zainab satakunu zawjatan lahu. Mala'ika Jibril ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Zainab fa za ta zama matarka. Walakin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajada fi nafsihi ghadada. Sai manzo Allah ya ji wani iri a zuciyar shi. Ana cewa Zaidu bin Muhammad dan Muhammad, kuma gashi dan shi zai saki mace kuma shi ya aura. Abin yayi girma wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma mala'ika Jibril ya riga ya gaya mishi, Allah ya gaya, ya faɗa mala'ika Jibril ya faɗa masa. To da ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya, ya saukar da aya ta kanshi. Allah yake cewa wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Aka ce ya manzon Allah, ka tuna lokacin da kake cewa lilladhi an'ama Allahu alaihi, ka jiba matsayin Zaidu fa, wanda Allah ya masa ni'ima, Allah da kanshi ya ce ya ma Zaidu ni'ima, wa an'amta alaihi, kuma kai ma kai mai ni'ima ta hanyar soyayyarka. Duk wanda manzon Allah yake son shi ya ci nasara. Manzon Allah yana son Zaidu, shi yasa ake ce mai ma masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, taken sunan shi kenan, hubbur rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi. Mun aiko mala'ika Jibril ya faɗa maka magana, ka gaya ma Zaidu ya saki matarka, matar shi ka aura. Amma duk lokacin da ya zo sai ka ce mai ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ka riƙe matarka. To Allah maɗaukin sarki ya ce wa takshan nasa, kana jin tsoro kar mutane su ce bawanka ya saki mace ka aura. Wallahu ahaqqu an taksha. Ce ya manzon Allah, ai Allah shi ya fi cancanta ka ji tsoro. Shine Allah ya ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Lokacin da Zaidu ya kusance ta kuma ya sake ta, sai muka aura maka ita, inji Allah Maɗaukakin sarki. To kaga yana daga cikin falalan Zainab, Allah Maɗaukakin sarki ne ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya ɗaura aurenta da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin alfaharin da take yi wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce Allah Maɗaukakin sarki shi ya ɗaura aurenta daga saman al'arshi. To kaga wannan kaɗai ya ishi Zainab radiyallahu anha falala mai yawa. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai muka aura maka ita kuma ta zanto matarka, kuma babu wanda zai aure ta a bayanka. To wannan ita ce Zainab radiyallahu anha, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ta fara rasuwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine malam ya kawo mana hadisin ta a nan da manzon Allah ya musu wannan, suka manzon Allah tambaya, sai ya kasance aka yi ta aunawa, aka ga a tsawon hannu a halitta Sauda ta fi tsawon hannu, amma a wurin kyauta Zainab ce. To sai Zainab ta fara rasuwa, shine sai sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna na Aisha sai suka fahimci fiqhun hadisin. Me wannan hadisin yake nufi? Na nufin mai kyauta da yawa kenan. To sai babi na gaba, babu min fada'ili Ummu Sulaim, Ummu Anas bin Malik. Babin falalar Ummu Sulaim, ita ce mahaifiyar Anas dan Malik, wanda ita ma mun yi magananta a baya. Hadisu Anas anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam yakun yadkhulu baitan bil Madina ghayra baiti Ummu Sulaimin illa ala azwajihi. Anas dan Malik, Allah ya kara yadda a gare shi, suna da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ummu Sulaim, wanda kaninta ko dan iwanta tare sun je yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka kashe shi. Anas dan Malik yake cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama baya shiga wani gida a garin Madina kai tsaye ya shiga gidan ba tare da izini ba, ghaira baiti Ummu Sulaim, in ba gidan Ummu Sulaim ba. Ummu Sulaim kuma suna da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma babu aure a tsakaninsu, babu aure a tsakaninsu. Illa ala azwaji, in kaga ya shiga gida kai tsaye to gidan shi ne kawai, wurin matansa ya shiga. Kaga wannan yake nuna mana ashe duk gidan da zaka shiga ba gidanka ba, dole sai ka nemi izini, sai ka nemi izini. Duk inda mata suke wayanda suke ba muharramanka ba, kafin ka shiga wurinsu sai ka nemi izininsu, sai ka nemi izini. In baka ba, in ka shiga kayi haramun, kayi haramun.
Wajibi ne ka nemi izini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana koyar da mu haka. Shine Anas yake ba da labari. Faqila lahu, sai aka tambaye manzon Allah, ya manzon Allah, baka shiga gidan mutane amma sai mu ga ka shiga gidan Ummu Sulaim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inni arhamuha, lallai ina ɗebe mata kewan ɗan uwanta ne. Qutila akhuha ma'i, ɗan uwanta a tare da ni aka kashe shi a wurin yaƙi. Shi yasa tana da ‘yar uwa, ai su biyu ne, tana da ‘yar uwa ita ma. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Anas suka je gidan, ya kira Ummu Sulaim ɗin da ita da Anas da ‘yar uwarta, ya musu sallah, suka ma manzon Allah shimfiɗa, ya musu sallah, kuma ba lokacin sallan farilla ba ne, ya musu sallah, ya sanya musu albarka a cikin gidansu. To kuma Ummu Sulaim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya yi mafarki gata nan a gidan aljanna, gata a gidan aljanna. Ya ce ya yi mafarkin gata a gidan aljanna, sannan kuma a bayan shi sai ya ji ƙaran takalmi, yana duba sai ya ga takalman Bilal ne mai kira masa sallah radiyallahu an. A tare hadisin su ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa'innan yan aljanna ne. Shi yasa da yawa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yan aljanna ne. To da ita da Bilal hadisi ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga gidanta aljanna, sannan ya ji ƙaran tafiyar Bilal a cikin gidan aljanna. To Ummu Sulaim da manzon Allah ya zo Madina ta ɗauki Anas ta bashi, ya manzon Allah, ba abin da za mu baka, amma ga Anas ya maka hidima. Shi sa Anas muka ce shine duk wani hadithi na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar, duk zaka ga su suke rawaito hadisai na cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka Ummu Sulaimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata shaida da cewa yar aljanna ce. Kaga wannan yana daga cikin falalarta, kuma ita ce mahaifiyar Anas wanda yake yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima. Sai babi na gaba, babu min fada'ili Abdullahi bin Mas'ud wa ummuhu radiyallahu anhuma. Babin falalan Abdullahi dan Mas'ud da kuma mahaifiyarsa, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare su. To Abdullahi dan Mas'ud shi ma yana da falala, bari mu dan karanta tarihinsa kaɗan. Yana da falala da daraja a cikin wannan al'ummar, wanda duk a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi babu wanda ya fi shi sanin Qur'ani da ma'anan Alqur'ani da fassarar Alqur'ani. Abdullahi bin Mas'ud in aka zo wurin shi an zo ƙarshe. Abdullahi dan Mas'ud shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake farin ciki ya ji ana karanta Alƙur'ani ɗanyensa kamar yadda aka saukar da shi, to ka saurari karatun Abdullahi dan Mas'ud. Za mu ji hadisin yadda ya faru, wanda mutane suke kiran shi Ibnu Ummu Abdin. Ibnu Ummu Abdin ya kasance ƙaramin yaro lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kai shekaru na balaga ba, kuma yakan yi kiwon dabbobi kamar yadda manzon Allah ya kiwon dabbobi. Abdullahi bin Mas'ud yakan yi kiwon dabbobi tsakanin garinsu, duka suna ƙarƙashin Makka ne, amma tsakanin garinsu zuwa Makka akwai ɗan tazara, akwai tafiya, amma dukkansu 'yan Makka ne. Ya ce ba'idan anin nas, yakan tafi cikin duwatsu ya nisanci mutane don ya kiwon dabbobi. Wa yake ma kiwon dabbobi? Ɗaya daga cikin manya-manyan Ƙuraisha, Ukbatu bin Abi Mu'ait. Ukbatu bin Abi Mu'ait suna daga cikin manya-manya jigajigai wanda suka yi ta kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikas a cikin da'awa lokacin da aka aiko shi da annabta. To mutane sun kasance suna kiran Abdullahi dan Mas'ud da suna Ibnu Ummu Abd, haka ake kiran shi, amma asalin sunansa Abdullahi, mahaifinsa kuma sunan shi Mas'ud. Ya kasance yaro ƙarami, amma tun lokacin da yake ƙaramin ma yake jin labarin cewa akwai Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka an aiko sa, kuma yana fata da burin ya haɗu da shi tun yana ƙarami, tun yana ƙarami. Wali bu'dihi anil mujtami'il makki, saboda garinsu yana ɗan tazara da Makka, shi yasa gashi ƙarami, shi yasa ya kasa zuwa garin Makka don ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Amma Allah maɗaukin sarki sai ya ƙaddara wani abu, sai gashi Allah ya tabbatar masa da abin da ke cikin zuciyarsa na niyya. Shi yasa koyaushe mutum ya zanto mai kyakkyawan niyya, koyaushe niyyarka ta zanto kyakkyawa. Wata rana an ya khruja bi ganami Uqba, yayi sammako da sassafe ya fita da dabbobin Uqbatu bin Abi Mu'ayt, ya tafi masa kiwo. Sannan sai ya tafi ya nisa daga garinsu, ya tafi cikin duwatsu yana kiwo. Yana cikin kiwo wata rana Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ga wasu mutane guda biyu yattajihani na hawa min ba'idi. Yana zaune sai hango wasu mutane guda biyu suna fuskanto shi daga can nesa. Wa kad akhadha al-juhdu minhuma kullama akhaz. In ka kalle su sun sha wahala ƙwarai da gaske, wahala sosai. Washtadda alaihim az-zama'u, kuma kishi ya tsananta a gare su wa'innan mutanen guda biyu. Hatta jaffat minhuma ash-shafahu wal hulqu. In ka kalle su zaka ga leɓen su duka ya bushe, alaman cewa suna buƙatar ruwa, makoshin su ya bushe ba ruwa. To falamma waqafa alaihi, lokacin da suka iso wurin shi yana zaune, sallama, sai suka yi sallama. Wa qala, sai suka ce, ya gulam, ya kai ƙaramin yaron nan, ihlib lana min hazihi shiyat ma nutfi'u bihi zama, kaɗan tatsan mana nono mana a cikin akuyarka, daga cikin akuyoyinka ɗin nan guda ɗaya, don mu kore kishi, muna jin kishi. Me Abdullahi dan Mas'ud ya ce? Faƙalar gulam, sai wannan yaron ya ce, la af'alu, ba zan taɓa yin haka ba. Lokacin bai musulunta ba fa, bai san kuma da mai manzon Allah ya zo ba. To amma sai ya kallo innan mutanen ya ce, la af'alu, ba zan yi ba. Falganamu laysat li, dabbobin nan ba nawa ba ne. Ƙaramin yaro ne fa lokacin, bai kai shekaru na balaga ba. Amma ka ji yadda yake riko da amana. To yau ka je kai shago ko kai wani abu ka sa wani ka gani, in kai rashin sa'a ka samu wani, sai dai ka zo ka ga kayanka ya ƙare babu kuɗi, ko ka neme shi ka rasa. Amma ka ji ba ƙaramin yaro da riƙon amana, an ce ya tatsi nonon ba wanda yake da dabbobin baya ganin shi fa, ya ce a'a. Me yasa? Laysat li, ba nawa ba ne. Kaga amana kenan. Ashe tun yana ƙarami yake da riƙon amana. Ashe yara tun suna ƙanana ake koya musu riƙon amana, ba sai sun girma ba. In suka girma lokaci ya wuce kenan. Yaro tun yana ɗan ƙarami ake koya masa amana, ake koya masa sanin Allah Maɗaukakin sarki. Shine matsalar mu ai, zaka ce ai yara ne, ita ce ai yara ne, sai nan gaba kuma a samu matsala. Yaro tun yana ƙarami ake sanar da shi Allah maɗaukakin. Farkon abin da yaro ya kamata ya fara sani shine sunayen Allah Maɗaukakin sarki, ya san waye Allah. Shine farkon abin da ya kamata a fara koya masa. Ya ce wa ana alaiha mu'tamanun, ni kuma akan dabbobin nan an amince mun, don haka ba zan ba ku ba. Falam yunkiru rajulani qawlahu, wa'innan mutanen guda biyu ba su ce mai me yasa ba, saboda ya faɗi gaskiya. Wa ba da ala wajhaihima arrada anhu, sai fuskan ya ce da na kalli fuskan su, sai fuskan su ta nuna mun sun yadda da abin da na faɗa. Sun maƙala lahu ahaduhuma, sai ɗaya daga cikinsu ya ce mun, to yanzu abin da muke so, dullani ala shati lam yanzu alaiha fahlun, ka nuna mun wata ƙaramar akuya wacce ba ta taɓa ɗaukan ciki ba, ka nuna min ita ‘yar ƙarama. Fa asharar gulamu ila shatin sagira qaribatan minhu, sai akwai wata ‘yar akuya ƙarama a kusa da shi, sai ya nuna ta. Fataqaddama minhum ar-rajulu, sai wannan mutumin ya gabato. Wa taqalaha, sai ya daure wannan akuyar. Waja'ala yamsahu dar'aha, sai ya dinga taba nonanta biyadihi, da hannunsa. Wa huwa yadhkuru alaihi ma ismallah, ya ce yana ambatan suna Allah, yana bismillah bismillah. Fa nazara ilaihi al-gulam fi dahsha wa qala fi nafsihi. Abdullahi dan Mas'ud sai ya kalle shi a ruɗe a firgice, sai ya ce a cikin ransa, wa mata kanat shiyatu sagira, ya ƙaramar dabba wannan ya ƙaramar har nono zai iya fita daga hantsanta. Yana kallon ikon Allah, ya ce lakin Dara ashatu ma labisa an intaqama. Yace ba a ɗau lokaci ba kawai sai ga hantsar wannan akuyar ya cika. Wata fikan labnu yantasiqu minhu. Ana taɓa kai sai nono ya fara zubowa. Yace gaziran kuma mai yawa. Fa akhadha ar-rajulu al-akhar hajaran mujawwafan. Ɗayan mutumin shi kuma sai ɗan ɗauko wani dutse haka wanda yake karkatacce, in aka tara zai iya ɗaukan abu. Sai ya tara wa mala'ahu bil laban, ya cika shi da nono, sai suka sha. Yace suka sha, suka sha. Wa ana la akadu usaddiqu ma ara. Yace wallahi na kasa gasgata abin da na gani a wannan ranar. Yace lokacin da suka sha suka koshi, qala rajulul mubaraku lidir ishad, sai wannan mutumin da ya yi wa wannan akuyar addu'a sai ya ce mun, in qabit, yanzu ka zo ka ɗauka. Ya ce wallahi sai na ɗauki wannan akuyar, ina ta shan nonon, ina ta shan nonon, har sai da ta dawo yadda take akuyar, kamar ba a taɓa taɓa ta ba. To shine kanat hazihi bidayatu qissati Abdullahi bin Mas'ud ma al-Islam. Wannan shine farkon kissar Abdullahi dan Mas'ud tare da addinin musulunci. Iz lam yakun ar-rajul mubarak illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ba kowa ba ne wanda ya wannan addu'ar nono ya fito sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi bai san shi ba. Walam yakun sahibuhu illa Siddiq, kuma ba kowa ba ne yake tare da manzo Allah sai Abubakar. Ranan an koro su daga cikin Makka ne ma, sun sha wahala, shine suka fito suka hau kan duwatsu suka zo, sai suka tadda Abdullahi dan Mas'ud yana kiwo, ga kishi ya dame su. Ya ce to ba kowa ba ne wallahi ashe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tun daga nan Abdullahi dan Mas'ud ya shaƙu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tafi ya karɓi musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi a gidan shi li yakhdimahu, dan ya zanto mai masa hidima, ya zama ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi dan Abbas ya dan Mas'ud ya lazumci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yusahibuhu dakhila baitihi wa kharijihi, yana tare da manzon Allah a cikin gida da waje. Wa kana yuqizuhu idza nama, shi yake tayar da manzon Allah in manzon Allah yayi bacci. Wa yasturuhu idza iktasal, shi yake suturta Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi wanka, ya sanya mayafi ya rufe wurin. Shi yake sanya ma Annabi takalmi yana cire masa. Shi ya riƙe wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sandarsa. Duk inda za su tafi suna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai da ƙarshe ma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa izini da ya dinga shiga gidansa duk lokacin da yake so. Da haka rubbi Abdullahi bin Mas'ud fi baiti Rasulullah. Abdullahi dan Mas'ud an tarbiyyantar da shi ne a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu aqrabun nas ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wa ta'allama Ibn Mas'ud fi madrasatir Rasul salawatullahi alaihi. Abdullahi dan Mas'ud ya koyo karatunsa ne, darasinsa kai tsaye daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga makarantar manzon Allah kai tsaye. Shi yasa wata rana Sayyidina Umar, wani mutumi ya zo wurin Sayyidina Umar zamanin khalifancin Sayyidina Umar, sai yake zuwa lokacin shi Abdullahi dan Mas'ud ya je garin Kufa yana rubuta Alkur'ani. Sai mutumin ya zo ya ce, ya amiral mu'minina, ya kai sarkin muminai, taraktu biha rajulan yumli al-masahifa an zahri kalbihi. Na bar wani mutumi fa a garin Kufa, wai yana rubuta Qur'ani da ka, ba tare da ya duba mushaf ɗin da aka rubuta ba, aka tattara ba tare da ya duba abubuwan da aka tattara na Alƙur'ani ba. Fagadi ba Umar gadban, Sayyidina Umar sai ya fushi fushi sosai saboda ba gaya mishi waye ba. Wan fataha hatta kada yamla'u ma baina shu'batayyi rajul. Sayyidina Umar ya tunkari wannan mutumin sai da ya shaƙe wannan mutumin ya ce, ka faɗa min waye wannan yake rubuta Alƙur'ani ba da izinin mu ba. Shikenan da aka bincika aka bincika sai aka ce Abdullahi bin Mas'ud ne. Shikenan sai Sayyidina Umar ya dawo ya sauka, ya ce wai haka kai mutumin nan da ka kawo min ƙara, wallahi ma a'lamu annahu baqiya ahadun minan nasi ahaqqu bi hadha al-amr min. Ba na gani a cikin sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi akwai wani wanda ya cancanta ya haka fiye da wannan mutumin da ka gani. Ce ya fi kowa sanin Alƙur'ani.
To wannan yana daga cikin daraja na Sayyidina na Abdullahi dan Mas'ud. To sai wannan hadithin kafin mu koma cikin littafi, shi ma hadisi ne wanda yake nuna falalarsa. Ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar sun fita cikin dare. Sun fita don su biya wa wasu daga cikin musulmai bukatunsu. To lokacin da suke dawowa dare ya yi. To da suka zo sai suka zo wurin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa iza rajulun qa'imun bil masjid, sai suka ji su ga wani mutumi a tsaye a masallaci. Lam natabayyanahu, wanda shi ɗin nan bai gane su ba. Fa waqafa Rasulullah yastami'u ilaihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana jin sauraron karatunsa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waigo ya kalli Sayyidina Abubakar ya ce duk wanda yake farin ciki ya karanta Alqur'ani a ɗanyensa kamar yadda aka saukar da shi, to ya karatu da karatun Abdullahi dan Mas'ud. Manzo Allah da kanshi ya bashi wannan shaidar. Summa jalasa Abdullahi bin Mas'ud ya da'u. Manzon Allah sun ɓoye a wajen masallaci. Bayan Abdullahi dan Mas'ud ya tsaya ya idar da sallah, sai ya ɗaga hannu yana addu'a. Shi kuma manzon Allah da Sayyidina Abubakar suna wajen masallaci. Duk abin da Abdullahi dan Mas'ud ya roƙa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sal tu'ta, roƙa za a baka, roƙa za a baka. Ya ce wallahi Abdullahi dan Mas'ud yana roƙa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka roƙa, duk abin da ka roƙa Allah zai baka, duk abin da ka roƙa Allah zai baka. Fa qultu fi nafsi, sai na ce wallahi la'aqdu wannan ala Abdullahi bin Mas'ud li'ubashirannahu. Umar radiyallahu anhu sai ka sakuri ya ce in Allah yadda gobe zan yi sammako sai na bashi labarin abin da ya faru. Shi Abdullahi dan Mas'ud bai san me ya faru ba, bai san manzon Allah yana addu'a, manzon Allah yana cewa amin ba. Wannan yana daga cikin falalan Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce sai na yi sammako dan in bashi labari. Ina zuwa sai na ga Sayyidina Abubakar ya riga ni. Na masa Sayyidina Umar ya ce ba mu taɓa riga ne tsere da Sayyidina Abubakar ba face sai ya riga ni. Kawai ina zuwa don in yi bishara in samu lada, sai na ga ai ina tuntuni ma Sayyidina Abubakar ya zo ya bashi labari abin da ya faru jiya. Ya ce wallahi ma sabaqtu Ababakarin illa khairi qattun illa sabaqani. Ban taba cewa sai na riga Abubakar ba akan wani al'amari na addini face sai ya riga ni. To kaga Abdullahi dan Mas'ud yana daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu shaida. To wa'innan mutanen fa su ne wanda suka rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yau wasu suke zagin su suke karyatawa. Wanda yake addu'a manzon Allah yana cewa amin, ka roƙa, ka ƙara roƙa Allah zai baka. Wannan shine Abdullahi dan Mas'ud. Ya rawaito hadisai kuma makarancin Alƙur'ani wanda da kanshi sai da ya faɗa, za mu ji a hadisi ya cewa ba wata aya da ta sauka a Ƙur'ani face sai na san sanda ta sauka da lokacin da ta sauka akan wa ta sauka. Mala ya ce hadisu Abi Musa, hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya kul, ya ce qadimtu ana wa akhi min al-Yaman, ni da ɗan uwana mun zo daga Yaman. Famakasna hinan ma Nura illa anna Abdullahi bin Mas'ud rajulun min ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da muka zo daga Yaman muka zo Madina, sai muka lura Abdullahi dan Mas'ud shine yake shige da fice a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai muka ce ka yana daga cikin Ahlul Bait, lima nara min dukhulihi wa khurujihi, saboda yanda muka ga yana shiga gidan manzon Allah kuma yana fitowa. Ai kaga a cikin nan mun ce manzon Allah ya mishi izini, ya ce ya shiga gidansa duk lokacin da yake so. To shi yasa Abu Musa sai ya ce yana daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kawai ya ishi Abdullahi bin Mas'ud daraja. Hadisi Abdullahi bin Mas'ud khataba, wata rana Abdullahi dan Mas'ud ya yi huɗuba. Faqala sai ya ce wallahi laqad akhastu min fi Rasulullah sallallahu bid'an wa sab'ina sura. Ya rantsuwa ya ce wallahi na koyi surori guda 70 da wani abu a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, baki da baki manzon Allah ya zaunar da ni ya koyar da ni. Wallahi laqad alima ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam anni min a'lamihim bi kitabillah. Yace na rantse muku da Allah, duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun san babu wanda ya fi ni iya karatun Alqur'ani a cikin su. Wama ana bi khairihim, amma kuma ba ni na fi su alkhairi ba, ba ni na fi su alkhairi ba, da yawa sun fi ni alkhairi. Kaga ba za a haɗa darajar shi da darajar Abubakar ba, darajar Ali, Usman da Ali radiyallahu anhu.
Dukkan wa'innan guda hudun sun fi shi falala. Mubashir ashar al-mubashiruna bil janna duk sun fi shi falala. Amma kuma ya ce a cikin su duka na fi su iya karatun Qur'ani, amma wa ma ana bi khairi, ba ni na fi su alkhairi ba, duk sun fi ni alkhairi. Qala Shaqiq, Shaqiq wanda ya rawaiti wannan hadisin ya ce sai na dinga bibiya dan in gane gaskiyar abin da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa da gaske ne. Yace fajalastu fil hilaq asma'u ma yaqul, duk inda naje na ga halka da ake karatu sai in zauna in ji me suke faɗa game da Abdullahi dan Mas'ud. Yace wallahi fa ma sami'tu raddan yaqulu ghayra zalik, ban ji wata magana sabanin abin da ya faɗa ba. To shi yasa ake so mutum koyaushe ya zanto mai gaskiya. In za ka faɗi magana, ka faɗi magana na gaskiya. Kaga duk abin da ya faɗa, ya faɗi gaskiya ne. To shi yasa shi Shaqiq duk inda ya je sai ya ji an faɗi irin wannan magana. To Abdullahi dan Mas'ud yana daga cikin masu falala, kuma yana daga cikin mutane guda bakwai fa da suka fi kowa rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadis Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, ya ce wallahi alladhi la ilaha ghairu. Abdullahi dan Mas'ud ce na rantse da Allah da ba zan rantse da waninsa ba, ma unzilat suratun min kitabillah, babu wata sura da ta sauka a cikin Qur'ani illa wa ana a'lamu aina unzilat, face sai na san ina aka saukar da ita. Wala unzilat ayatun min kitabillah illa wa ana a'lamu fima unzilat, ba wata aya da za ta sauka a Qur'ani face sai na san game da me ta sauka, akan wa kuma ta sauka. Walau a'lamu ahadan a'lama minni bi kitabillahi tuballighuhu al-iblu la rakibtu ilayhi. Da a ce a duniyan nan na san wani wanda ya fi ni sanin littafin Allah, wallahi din nisan garin shi zan haura kumi in je in same shi dan in koya. Kaga wannan yake nuna maka darajan koyan karatun Alqur'ani. Yace da a ce ya san wani wanda ya san wani abin da shi bai sani ba game da Alqur'ani, da ya hau abin hawa ya je ya riske shi don ya koya. Hadisi Abdullahi bin Amr an Masruq qal zukira Abdullahi inda Abdullahi bin Amr. An ambaci labarin Abdullahi dan Mas'ud a wurin dan uwan shi sahabi Abdullahi bin Amr. Faqala, sai Abdullahi dan Amr yake cewa zaka rajulun, ai Abdullahi dan Mas'ud wani irin mutum ne, la azalu uhibbuhu, ban gushe ba ina ƙaunarsa, ba'da ma sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, bayan lokacin da na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa istaqri'ul qur'ana min arba, ku koyi karatun Alqur'ani daga mutane guda huɗu. Yace min Abdullahi bin Mas'ud, ya ce ku koya daga Abdullahi dan Mas'ud. Yace tun daga lokacin nake son Abdullahi dan Mas'ud. Fa ba da bihi, manzo Allah ya fara da shi. Wa Salim maula Abi Huzaifa, ya ce ku koyi Qur'ani daga Salim maula Abi Huzaifa, wa Ubay bin Ka'ab, da Ubay bin Ka'ab, wa Mu'az bin Jabal, da kuma Mu'az dan Jabal. Sai manzo Allah ya jero innan mutanen guda huɗu. To farkon wanda ya fara ambata shine Abdullahi dan Mas'ud. Wannan yana daga cikin falalar Abdullahi dan Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya kara yadda a gare shi. To da haka sahabi ne mai daraja, kuma yana daga cikin sahabban da suka fi kowa rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin mutane bakwai yana daga cikin su. Ya rawaici hadisai kusan 2000 da wani abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga yanzu ashe idan ka ce hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya ne, to dole sai ka ƙaryata wasu ayoyi a cikin Qur'ani wanda aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud kenan. In ka ƙaryata hadisai to ka ƙaryata Alƙur'ani, saboda suwa suka rubuta Alƙur'ani, suwa suka haddace shi, suka rubuta, suka kiyaye shi, suka ba shi kariya? Abdullahi dan Mas'ud na ciki, wanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fara ambata. To wannan ita ce falalarsa. Yana daga cikin malamai daga cikin sahabbai, kuma an rawaice hadisai da dama daga wurinsa da hukunce-hukunce masu yawa, saboda shi ma ya zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sai babi na gaba, babu min fada'ili Ubay bin Ka'ab wa jama'atun min al-ansar radiyallahu ta'ala anhu. Babin da zai yi magana game da falalan Ubay bin Ka'ab. Kaga Ubay bin Ka'ab dai ƙarshen hadisin da muka karanta yana cikin mutum huɗu da manzo Allah ya ce a koyi karatun Qur'ani daga wurin su. Shi kanshi wannan ya ishe shi falala, da shi da Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal dama shine Ya fi kowa sanin halal da haram a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah da kanshi ya faɗi haka. Ce a'lamun nasi bil halali wal haram Mu'az bin Jabal. Wanda ya fi kowa sanin halal da haram shine Mu'az bin Jabal. To Ubay bin Ka'ab yana daga cikin marubuta Alqur'ani, masana Alqur'ani. Hadisu Anas radiyallahu anhu, hadisin Anas Allah ƙarar da gare shi, ya ce qala, ya ce jama'a alqur'ana ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam arba'atu. An tattara alqur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama mutane guda huɗu, kulluhum min al-ansar, dukkan su mutanen Madina ne. Yace Ubay bin Ka'ab, kaga falalansa ya fito ko? Ubay dan Ka'ab yana daga cikin wanda suka rubuta alqur'ani, suka tattara shi wuri ɗaya. Dama ana rubuta shi ko akan ƙashi, ko akan dutse, akan fata, akan ganye, haka aka rubuta alƙur'ani da kuma haddacewa. To lokacin da aka tashi za a tattara alƙur'ani, to sai kowa ya kawo wurin wanda duk wanda yake da ayoyi rubutattu sai ya kawo. Haka wanda suka haddace sai su kawo nasu, sai a duba a gani ya yi daidai da wanda aka rubuta. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka fara tattara alƙur'ani wuri ɗaya. To kuma wanda suka yi wannan aikin shi su ne Ubay bin Ka'ab na ciki, Mu'az bin Jabal na ciki, Abu Zaid yana ciki, da Zaid bin Thabit yana ciki. To kaga falalan Ubay ya fito, yana daga cikin wanda suka rubuta wannan alƙur'ani din. Ashe duk lokacin da ka karanta alƙur'ani sai ya samu lada. Hadisu Anas bin Malik qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ubay bin Ka'ab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya tashi ya tafi gidan Ubay bin Ka'ab, ya ce inna Allah amarani an aqra'a alaika, lallai Allah Maɗaukakin sarki ya mun umarni in karanta maka lam yakun alladhina kafaru, suratul bayyinat. Qala, sai Ka'ab ya ce wa sammani, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci sunana? Qala na'am. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh. Fa baka, kawai sai Ka'ab ya fara kuka, ce har ya kai darajar da Allah Maɗaukakin sarki zai ambace shi. To ai dama haka ne, duk wanda yake kiyaye dokar Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai yana ambatansa sosai. Sai dai yanzu ba a wahayi ne da sai a sanar da kai cewa Allah ya ambaci sunanka. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ai duk wanda yake kiyaye farilla yake ƙarawa da nafila, in ka kiyaye farilla sai Allah ya soka, in ka ƙara da nafila sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara sanka. Baka gushe ba kana kusantan Allah Maɗaukakin sarki da nafiloli face Allah Maɗaukakin sarki ya kira mala'ikun da suke sama cewa na ɗan gidan wane, ya ambace ka da sunanka, wane ɗan gidan wane ina son shi, ku rubuta, yana cikin wanda suke tare da ni. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya zama jinka, sai ya zama ganinka, sai ya zama hannuwanka, ya zama kafafuwanka da kake tafiya da su. Allah ya zama ganinka, ba za ka kalli haram ba. Allah ya zama jinka, ba za ka saurari abin da yake haramun ba. Allah ya zama hannayenka shine ba zai barka ka taba abin da yake haram ba. Allah ya zama kafafuwanka, Allah ba zai barka ka taka ka tafi wurin haramun ba. Da a ce zai daga hannu ya roƙe ni, Allah ya ce wallahi zan basa. Da a ce zai nemi kariya ta, zan kare shi. To ashe akwai daraja da zaka iya kaiwa Allah maɗaukin sarki ya ambace ka. Shi yasa Ka'ab, Ubay bin Ka'ab sai ya fashe da kuka, ya ce Allah maɗaukin sarki ya ambace ni, ya ce ka zo ka karanta min suratul bayyina. To kaga wannan yana daga cikin falala na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya ƙara daraja a gare su, ya ƙara falala a gare su, ya ƙara yadda da su. Mu kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon koyi da irin ayyukan da suka yi. A za mu tsaya a nan insha Allah, sai sati mai zuwa mu shiga falalan Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az shine wanda da ya rasu sai da al'arshin Allah maɗaukin sarki ya girgiza. Za mu ji to me yasa? Me yasa? Wace irin falala Sa'ad bin Mu'az yake da ita ya samu wannan falalar har al'arshi ya yi girgiza saboda mutuwarsa? Hakika yana da falala kenan. Amma duk da wannan falalar kuma manzon Allah a wani hadisi ya ce da a ce in mutum ya rasu aka sanya shi a kabari, Ko kai mumini ne, akwai wani damƙa da kabari yake maka. Akwai wani damƙa da kabari yake maka. Addaqta fil qabr. Wani damƙa da kabari zai maka kuma zaka firgita. To wannan firgitan da zaka yi kuma sai Allah ya yafe maka zunubanka, sai ya baka ikon amsa tambayoyi. Da akwai wanda zai kuɓuta daga wannan, ya ce to da Sa'ad bin Mu'az ne. Sa'ad bin Mu'az ne. To amma bai kuɓuta daga hakan ba. Ashe kowa dole ya shiri ko? Yawwa. Dole ne ya shiri. Kuma dole sai ka mutu, kuma dole sai an sa ka a kabari. Summa amatahu fa akbara. Me zai rage maka shine kai shiri tun yanzu. Kai shiri. Ita mutuwa tana nan koyaushe. Ko gobe ko jibi, koyaushe tana nan. Koyaushe tana nan. Sai dai addu'a Allah maɗaukin sarki ya samu cika da imani, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon tuba daga laifuffukan mu, ya yafe mana kuma. Allahumma salli ala Muhammad.